Daraja, abinda hutuba take magana a gurguje shine siffofin shugaba na ƙwarai a musulunci. Yanzu da ake maganan nan, wani yana hango shugaban ƙasa, wani yana hango gwamnansu, wani yana hango sanata ko wanda yake hangowa. Tabbas waɗannan shugabanni ne masu girma, kuma wajibi ne za a girmama su kuma a taimaka musu, a faɗa musu gaskiya. Amma mu ma da muke zaune a wannan wuri a yanzu, kowa daga cikinmu na ai shugaba ne. Duk wanda ka gani a zaune a nan shugaba ne, mafi karanci a gidansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma a filin alkiyama sai Allah ya tambaye ku akan abin da ya baku kiwo. Ashe jin huɗuba akan siffofin shugaba na ƙwarai to zai baka dama ka yi gyara a gidanka inda kake kuskure. Abubuwan da kake kitsawa wanda ba daidai ba, wannan zai zama haskawa gare ka don ka samu ka gyara. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke ji. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi, babu wanda zai iya batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, ba ka iya samun wanda zai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanya su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa da ke murƙushe mutane kullum a wayi gari mutuwa ta murƙushe mu, face muna kan me? Muna kan tsoron Allah, face muna kan doron wannan addini na musulunci. Wanda ya ci nasara a wannan duniya shine wanda ya mutu akan yi wa Allah biyayya, to wannan shi ya samu nasara. Allah ka sa mu mutu cikin nasara. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda, wanda ta hanyar wannan rai guda Allah ya halicci matarsa, daga baya ya halitta duk wanda kake gani na maza da mata. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah idan za mu faɗi magana, mu faɗi maganar da ta yi daidai da shari'a. Da wannan Allah ta'ala zai gyara ayyukanmu, Allah zai gafarta zunubanmu. Hakika wanda ya tsaya tsayin daka yawa Allah ɗa'a, wannan mutum ya rabauta rabauta mai girma. Wanda ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗa'a, wannan ya rabauta rabo mai girma. Allah ka sa mu rabauta a duniya da lahira. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani lallai littafin Allah Alƙur'ani yana cike da saƙonni daban-daban. Daga ciki yana ɗauke da siffofi na shugaba alhakimu salihu, shugaba na ƙwarai a gidansa, shugaba na ƙwarai a makaranta, shugaba na ƙwarai a masallaci, shugaba na ƙwarai a ofis, shugaba na ƙwarai a kasuwa, shugaba na ƙwarai a ko'ina. Alƙur'ani yana ɗauke da siffofi na shugaba na ƙwarai, domin idan aka rasa direba, tafiya ba ta tafiya. Shi yasa addinin musulunci ya mai da hankali akan jagoranci, saboda rashin kyakkyawan jagoranci ke sa gida ya lalace. A duba wannan gida a ce ba tarbiyya, ma'anar wannan magana mai gidan ba daidai yake ba, shi yasa gidan ya karkace. Domin inda mai gidan ya tsayu, to wannan gida zai tsayu ya bi Allah. Idan mai gida ya karkace, gidan nasa lalacewa yake. Allah muke roƙo ya tsare mu. To shi Alƙur'ani littafi ne da yake cike da yi mana bayani akan siffofin shugaba na ƙwarai, siffofin shugaba na ƙwarai, siffofin da suka zama wajibi kowane jagora ya siffanta da su, ya zama ya ɗauki waɗannan siffofi ɗin.
Ya sanya waɗannan siffofin su zamanto shine wato kambin sarauta a kansa. Waɗannan siffofi ake kallo ana siffanta shi da su. Kowane shugaba ya ɗabbaka waɗannan siffofin a shugabancinsa. Waɗannan siffofin suna da yawa, amma a taƙaice ga wasu daga ciki. Siffa ta farko, alhakimu salihu munsifun ba'idun anil hawa. In dai shugaba na ƙwarai ne, to za ka same shi da adalci, yana yin nesa da son zuciya. Wato son zuciya shine bin abin da kake so kai ko abin da wani yake so don kada ka ɓata masa rai. Ana ganewa? A wayi gari wasu mutane ka kyautata masu don kana tsoronsu, a yayin da ka ƙyale wasu mutane don kana ganin ko ba komi ba za su yi maka cin mutunci ba. Wannan ba adalci ba ne. Don kana shugaba musulmi, bai dace ka je gefen musulmi kai musu aiki, ka koma gefen waɗanda ba musulmi ba ka ƙyale su ba aiki. Wannan ba adalci ba ne, kuma ba koyarwar musulunci ba ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine mai gidanmu gaba ɗaya, shine jagoranmu, waɗanda ba musulmi ba sun zauna ƙarƙashin manzan Allah. Manzan Allah bai taɓa ɗaukan haƙƙin wani ya ba su ba domin tsoronsu, kuma bai taɓa ɗaukan haƙƙinsu ya ba musulmi ba domin son zuciya. Annabi baya haka. Ashe shugaba a musulunci aikinsa shine dubawa menene adalci, ko ya dace da abin da wane yake so ko bai dace da abin da yake so ba, in dai shine daidai to hakan ya kamata a yi, ba tare da an daɗaɗa ma wane ba ban da wane. To idan shugaba ya siffanta da wannan siffa, to ya samu ɗaya daga cikin siffofi na shugaba na ƙwarai, mai adalci wanda yake nesa da son zuciya. Allah ta'ala yana gaya wa annabinsa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya ce, ya kai Dawudu, haƙiƙa mun sanya ka khalifa, shugaba a bayan ƙasa. Menene aikinka? Fahkum bainan nasi bil haqq, ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci. Sai Allah ta'ala ya ce, wala tattabi hawa. Ya kai annabi Dawud, kada ka kuskura ka bi abin da zuciyarka take so, fayudillaka an sabilillah. Yin haka zai raba ka da hanyar Allah. Jama'a, wa ake ma wa'azi a nan? Annabin Allah, annabi Dawud. Allah ta'ala yana wa annabinsa wa'azi kada ya bi hanya ta son zuciya, domin son zuciya yana ɗauke ka daga kan daidai, kuma kowane ne kai. Kuma duk duniya babu wanda ba ya da son zuciya sai dai annabi Muhammad. Shi kadai Allah ya tsarkake, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Annabi baya furuci na son zuciya, baya faɗan son zuciya. Amma ni ina son zuciya, kai kana son zuciya, duk wani mutum da ka sani yana iya yin son zuciya. Don haka ake mana wa'azi mu nisanci mai son zuciya. Allah ta'ala ce, fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Kada ku yarda ku bi son zuciya ya hana ku yin adalci. Kada ku bi son zuciya ya hana ku yin adalci. Ko magana wani yayi, ka san magana na akwai son zuciya a ciki. Magana, Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Kaga mutumin da ya ji tsoron ranar da za a tsaye da shi gaban Allah, wannan tsoron da ya ji, wa naha nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa bin abin da take so, to ga sakamakonsa, fa innal jannata hiyal ma'awa. Wannan mutum aljanna ita ce makomansa. Ashe kaga aiki ɗaya ne za ka yi, kwara ɗaya tak, hana ranka bin abin da take so, shi kuma Allah ya ma alkawarin aljanna. Allah ka samu dace. An samu hadisi na Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhwafu ma akhafu alaikum, a duk cikin laifuffuka wanda na fi ji maku tsoro, annabi ya ce ittiba'ul hawa, a wayi gari al'ummata ta koma bin son zuciya, abinda zuciyarta take so shi take yi, ko abinda wane da wane ke so ake yi a ƙasa ko a jiha. Annabi ya ce wannan shine abu mafi muni da na fi ji muku tsoro. Wa tulul amal, da dogon buri. Annabi ya ce ina ji muku tsoron dogon buri. Inda za ka dawo da na kabari ka tambaye su, Babu wanda ya mutu face yana da burin da bai san iyakarsa ba, amma mutuwa ta zo ta wuce da shi. Annabi ya ce duk abin da nake ji muku tsoro a duniya ba kaman dogon buri. Hadisin yana cikin Shu'abil Iman na Imamul Baihaqi, hadisi na 10,616. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce Umar ɗan Khattabi yana faɗi cikin huɗubarsa, ya ce duk mutumin da Allah ya tsare shi daga son zuciya, wannan ya rabauta. Kada aflaha man hufiza min alhawa. Duk mutumin da Allah ya tsare shi daga bin son zuciya, wannan ya rabauta. Wal ghadab, wanda Allah ya raba shi da yawan fushi, fushi ba alkhairi ba ne. Wanda Allah ya tsare shi daga fushi ya rabauta. Wa tama, wanda Allah ya tsare shi daga kwaɗayi, shi ma ya rabauta. Kwaɗayi, Bahaushe ya ce me? Mabuɗin wahala. Eh? Kwaɗayi mabuɗin wahala. Yau inda za ka tambayi manyan ƙasar nan, ina nufin manyan arewacin ƙasa Najeriya, jagororinmu, wai me suke jira akan raba ƙasar nan Najeriya? Me amfanin wannan haɗuwa da muke? A kashe mutanenmu, a ɓata mana dukiya, a ɓata mana suna, a zage mu, a ci mutuncinmu, har su shugabannin namu ba a ƙyale su ba. Ko ba ka ba? Wannan cin mutuncin da aka yi a Twitter har aka ɗauki mataki, dan abun fa ya shafe su ne su. Inda mu za a zaga ko addinin mu, tun yaushe ake zagin mu, har annabi ana zagi. Ko ba ka ba? Ba a ɗau mataki ba, amma an zagi Buhari an ɗauki mataki. Saboda ba su san darajar Allah ko manzansa ba, ba su san darajar mutanensu ba. Wai ana wai saboda man fetur. Man fetur ɗin me? Ana maka maganar imani. Eh? Idan muka ji tsoron Allah sai ya fito mana da man fetur ɗin. Kuma mutum nawa ne baya da man fetur ya rayu? Idan muna da kuɗin mu, man fetur ɗin nan har ƙofar gida za a kawo mana. Bahaushe ya ce kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. Haka ne? Zamanmu da waɗannan mutanen me alkhairinsa? Mutane ba sa ganin darajarmu, ba sa mutunta mu. Wallahi mu muna roƙon Allah ta'ala ya sa a raba Najeriya. Allah muke roƙo ya sa a raba ƙasar nan. Ya Allah, ka kawo dalilin da ƙasar nan za ta rabu lafiya. Mu fitina ce ba mu so, amma raba ƙasa muna goyon bayansa 100%, 100%. Me amfanin zama da wanda baya ganin darajarka, baya ganin mutuncinka? Ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka mutunta shi. Dubi yadda suka zo suka buɗe fuka-fukai a yankunanmu. Kai, cin mutuncin da inyamurai suke mana ya isa haka nan. Sun buɗe fuka-fukai a yankunanmu, sun baza arziki ko ina. Idan ka je nan daidai kasuwa guda duk su ne. Idan ka je bankuna sun mamaye. Kaso 90% na gidajen Abuja na inyamurai ne. Kaso kusan 90% na gidajen Lagos na inyamurai ne. Amma a wayi gari ku babu wanda zai yi ko sana'a da wulbaro a yankin ku. Ko da gida za ka gina, ba za a saida maka fili ba a yankin su, sai dai ka ɗau haya ka gina gida a kai. Wai wannan ƙasar son zuciya ya sa ba a ɗabbaka doka akan kowa tare? Irin yadda suke kashe 'yan sanda da jami'an tsaro, da arewa ne da yanzu an ba da dama a ta kashe mutanenmu ba kan gado. Mu mun goyi bayan wanda ya laifi a hukunta shi daidai laifinsa, mun goyi bayan haka, kuma mun yadda da haka, dan mu ba 'yan son zuciya ba ne. Amma su ma idan suka saba a hukunta su daidai da yadda aka hukunta mu. Wannan shine adalci, wannan shine adalci. Shugabanni, wallahi ku ji tsoron tsayuwar ku gaban Allah. Duk wanda ya taka a taka shi, duk wanda ya saba a saba shi. Wai wasu mutanen da ba a sani ba, ka ji wata ƙarya, wai ba a san su ba. Ya za ka ce baka san su ba? Gwamnoni sun yi shiru a jihohin, sarakuna sun yi shiru. Kai ka ce ba dattijo a South East, kamar ba su da elders. Kowa ya yi shiru. Yanzu tsoro suke ba mu a ɗauki mulki a ba su. Ku ɗau mulkin ku ba su ku gani, ku za su fara kashewa. Mutum baya mulki yana cin mutunci, ina ga yana mulki? Ba su da adalci, da haka ba su cancanta ba su mulki ba. Mutumin da yake da adalci ake ba jagoranci. Ga siffar shugaba, ya za ka ɗauki wanda bai san kan gadon kansa ba? Wanda baya goyon bayansa akan wannan fitina shine kaɗai wanda ke da dukiya a arewa, shi ma dan dukiyarsa ne ba da mu ba, amma ba su ƙaunar mu. Yawwa, mukan yi shiru ne saboda yanayi. Bai yiwa mu tura tireloli da shanu da albasa a ƙona, ku kuma luxurious ɗinku na zuwa nan lafiya ta koma lafiya.
Muna ce ma yaranmu ba kyau, wata rana za mu juya baya mu ce to wallahi wata rana za mu kau da kai su ba ku kashi. To kaji, domin ramuwa Alƙur'ani ya yarda da ramuwa. Wa in aqabatum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan mutum ya cutar da ku, ku cutar da shi daidai yadda ya cutar da ku. Dan dai Allah ya ce wala in sabartum, in kuka yi haƙuri, la huwa khairul lisabiri. Amma abin da ake mana yayi yawa, ya saba. Don haka muke kira ɗau mataki. Idan ba haka ba za a kai lokacin da kiran namuwa ba zai amfani ba. Kuma yadda ake ganin mu da shekaru suka fara tafiya muna kau da kai, yaran da suke bayan mu ba haka suke ba. Allah ya sa a gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da nake ji muku tsoro shahawatul ghayyi, sha'awa ta ainihin me zalunci, fi butunikum, cikin wato a cikin ku. Kowa dai idan aka bashi dukiya duk abin da aka ga dama a yi wa mutanensa. Wa furujikum, da farjinku, wa mudillatil hawa, da yanda san zuciya yake batarwa. Siffa ta biyu daga cikin siffofin shugaba na ƙwarai, yakan yi adalci tsakanin mutane. Allah ta'ala ya ce wa idza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane to an tahkumu bil adli, ku yi adalci. Adalci shine in an ma wannan bulala ɗaya, wancan ma aimar ɗaya. A wannan ƙasa tamu Najeriya, abinda zai baka mamaki, prison cike yake da ɓarayin kaji da ɓarayin awaki. Amma idan mutum isa ce naira biliyan 83, abin da yake buƙata shine da an zo wajen hukunci sai ya fentin, sai ya nuna ya suma, magana ta wuce. Koko in za a kai shi kotu ya faɗi yana makyarkata, a kai shi a keken guragu, magana ta wuce. Da tsammanin mu wallahi, kuma muna faɗin wannan tsakaninmu da Allah, dalilin da muka yi ta wahala akan wannan gwamnatin, muna tsammanin in ta zo waccan shirman da ake zai wuce. Ashe dai abin ɗan juma ne da ɗan jumai, ba dai bambanci wajen hukunci. Saboda masu laifin nan dai ga su ana gani. Duk abin da ka san ana yi na corruption ban ga inda ya canja ba. Idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah wani ci gaba aka samu a wutar lantarki, sai dai a figures a ce da ana da megawatt kaza, yanzu an kai kaza a figures, amma dai ni har yanzu ban samu wuta a gidana, kuma kuɗi ake ƙara mun ba dare ba rana. Haka wannan zalunci ne. Wannan shi ake kira son zuciya, shine zaluncin da ake magana. Ba wani abin da ya canja. Kuma shugabannin nan ba ku cewa ba ku san abin da ake yi ba. To don me aka zaɓe ku? Don me aka ce ku zama shugabanni? Ba don ku kawo gyara ba. Cewa mutum ya je kotu, wane ne ana bin ka'idar doka? In dai za ka bi constitution na Najeriya ba za ka yi aiki ba sai ka tattake constitution din, ka tattake shi ka yi abin da ya kamata. Ka tattake shi, ka yi banza da shi, ka yi abin da ya kamata. Tunda bai zo da adalci ba, ta yaushe za a ce a ba da kariya ga wanda ya kwashe dukiya al'umma? Ina hankali a cikin wannan? Ba hankali. Allah ta'ala yake mana bayani akan masu goyon bayan barna, ya ce ha antum ha'ula ijadaltum anhum fil hayatid duniya. Ku ɗinnan lauyoyi kenan, ku ɗinnan masu faɗa aji, ku kuka ba su kariya a duniya suka yi zalunci. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama. Yau a gaban Allah wa zai kare su? Ina san san din naka, ina manya manyan da ka tanada? Yau ga ka gaban Allah tsirara, san ɗinka tsirara, sarkin da zaka gudu wurin shi ya tsaya ma shi ma tsirara, shugaban kai kowa tsirara gaban Allah. Allah ta'ala ya ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati. Wa zai ja da Allah game da su yau a filin alkiyama? Akwai? To tunda akwai ranar da ba mai kare ka, ka san yadda zaka warware da Ubangiji tun a nan duniya. Maza kai wa kanka kiyamul laili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama duk wani maha'inci a filin alkiyama yana da liwa'u, za a kafa mishi tuta. Ni ne maha'inci ne, wannan ma ya kafa tuta, ni ne maha'inci, kowa ya kalle ni, ni ne na rubda ciki da kuɗin da aka ce a titi. Ka ji dai titin Kano, kai wannan titi an daɗe ana cin abinci da shi. Titin Kano zuwa Abuja shiru kake ji. Eh? To kaji har yanzu shiru kake ji. Ƙasan nan malam babu tituna, saboda mafiya yawa tafiya da suke a jirgin sama ne. Ana ganewa? A jirgin sama suke tafiya. To kaji ba titi a ƙasan nan.
Duk wanda ya ha'inci ranar tashin alkiyama tuta za a kafa mai, inji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ala wala ko wala gadara a'zama gadaran min amiru amma. Babu wanda ha'incinsa zai fi haɗari irin ha'incin wanda ya shugabanci mutane da yawa. Wanda ya shugabanci talakawa, tutarsa ce za ta fi ɗaukar jama'a. Ni ne na ha'ince ku kaza, sai kowa ya taru ya ce to ga inda zan rage zafi. Kowa zai taru ya ce wannan shine, idan ma bai da lada a bashi zunubi na in gani ma in samu in yi nan wurin. Akwai ci gaba a cikin wannan? Ha'inci ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne. Daga cikin siffofin shugaba na ƙwarai, yana daga ciki wato siffofin shugaba wanda yake na ƙwarai, shugaba na ƙwarai yana bin hanyar gyara ba hanyar barna ba, hanyar mutanen kirki ba mutanen wofi ba. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da zai je ganawa da Allah, sai ya nemo ɗan uwansa Annabi Haruna, sai ya ce ukhlufni fi qaumi, ka maye ni, ka zauna ka kula da mutane na, amma zan ja maka kunne, wala tattabi sabilal mufsidin, do not follow the path of corruptors. Kar ka bi hanyar masu corruption, masu barna. Malam, ba barnar da ba a yi a ƙasar nan yanzu saboda barna. Ai kwanan baya nake faɗin wannan, a jami'ar Katsina, jami'a fa, Federal University tamu fa, aka yi admission abin nan, mai kuke cewa first batch, abin nan aka fitar da abin nan na farko, kusan 90% duk anna ne a garin mu fa. Kai ka isa ka je garin su ka shiga jami'a? Kai ka isa? Wannan adalci kenan? Su yi ta garin su, mu ma mu yi ta garin mu, ba shine adalci ba? Ni ina da shi a wayata, list din yadda abin ya fito, kuma mun yi magana da dama, amma ba abin da za su iya yi, domin a haya'un ne, abin nan, amwatun ne ghairu a haya, matattu ne, ba su da rai. Ana zalunta al'umma ku kuna kallo. Nan gaba idan suka fitar da manya-manyan injiniyoyi da manya-manyan masu ilimi, mu ba mu da za su kama madafan iko, mu koma bayi. Shi yasa muke magana, kuma hakan ba adalci ba ne. Wa wani abin da yake ban amsa, wai ai yaran mu ne ba su nema ba. Ƙarya kake. Yaran mu suna neman karatu. Yanzu ba ga yaran mu a Kaduna suna zanga-zanga ba saboda rashin tausayi? Gwamnan Kaduna ya ƙaƙaba mai. Yanzu wani ɗan talaka zai biya 500,000 ya karatu, 200,000, dubu ina ya gansu? Alhali kuta yaumin ne. Wallahi muna kira ga gwamnan Kaduna da ya ji tsoron Allah. Muna kyautata ma zato saboda ayyukan alkhairi da muke ganin kana yi, amma baka tausayin jama'a, baka da tausayi ko kaɗan. Muna kira gare shi da ya ji tsoron Allah, ya dubi waɗannan 'ya'yan talakawa. Kai nawa ka biya kai makaranta? Ka zo kai mana bayani. Ƙoƙarin su Sardauna, ba abin da kuka biya, suka tsoma ku a wurare, yau kuka zama abin da kuka zama. Ku ce 'ya'yanmu sai sun biya ₦500,000 su yi jami'a, ₦300,000, 200,000. Anya haka za ta sabu? Wannan shine daidai kuma shine taimakawa yankin ku? A lokacin da muna ganin gwamnonin kudu suna yanke kuɗin makaranta ga yara don su yi karatu, idan yaranmu ba su yi karatun nan ba, ya za a yi nan gaba? Ka je halin da muke ciki yanzu, an yi amfani da jahilanmu da wawayenmu an cinna mana fitina a yankinmu. Ina ga nan gaba babu ilimi? Wai gwamna ya rasa abin da zai iya samu kuɗi sai ya ƙara kuɗin makarantar yara. Ina hankali a cikin wannan? Wai kuma ana kiran shugaban masu taurin kai, da haka duk abin da ya yi baya janyewa. A'a, Annabi Muhammad ya yi wani abu a wajen yaƙi. Wani sahabi ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallah, wannan abin da ka yi wahayi ne ko fahimtar ka ce? Idan wahayi ne ban da ta cewa, in kuma fahimtar ka ce ina da shawara don ka canja. Annabi ya ce a'a, fahimta ta ce. Sai ce to a ka'idar yaƙi ka mai da ruwa bayan ka, idan aka kafsa yaƙi ka je ka sha ruwa ka dawo, maƙiyinka bai da shan ruwa, dole zai sallama maka. A matsayin shi na masanin yaƙi, annabi ya karɓi wannan shawara kuma aka samu nasara. To kai kuma wane ne kai da ba za a baka shawara ba? Dattijai suna gaya ma yaranmu ne muke so su yi karatu, kai kuma ka ce ai in kaya abu baka canjawa, no going back. Wallahi ka yi hankali kada Allah ya wuce da kai lahira. Duk wanda ya matsawa jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci al'umma ya tsananta musu, annabi ya daga hannu ya ce ya Allah ka tsananta masa. Annabi ya riga ya addu'a, sai dai mu tuna maka da addu'ar. Wannan tsanantawa bayan Allah ne. Wace irin ƙasa ce wannan abin?
Mudun wake naira 700, 800. Mudu ɗaya na wake. Ko ba ƙasar nan bace haka? Mudun shinkafa nawa ne? Wace irin ƙasa ce wannan? Ka Allah shirya ta da zukatanmu. Annabi Musa ya ce wa ɗan uwansa Annabi Harun, kar ka bi hanyar masu ɓanna, domin ɓarna bala'i ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka je ka duba ka ƙarshen masu ɓarna ya ƙare. Siffar shugaba na ƙwarai, siffa ta huɗu, shugaba na ƙwarai zuciyar shi wankakkiya ce, wankakkiya ce, baya ɓarna. Kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa ni a saka ni a wajen arzikin ƙasa, in Allah ya yarda zan yi aiki kuma zan kare abin da ake so a kare, kuma haka akai. Siffa ta biyar, shugaba na ƙwarai mai ibada ne ko da yana da matsayi. Siffa ta shida, shugaba na ƙwarai baya karɓar rashawa a addinance. Malamai, malamai, a daina ba ku wani abu kuna goyon bayan ƙarya. Malamai, malaman addini, a daina ba ku na goro kuna goyon bayan ƙarya. Kujeran Makka da ake ba ku galibaninta cin hanci ce. Idan ka karɓi kujeran Makka ba za ka yi faɗin gaskiya ba. Wanda ya karɓi kyauta daga hannunsu ba zai iya faɗin gaskiya ba. Wanda ya karɓi dukiya daga hannunsu ba zai iya faɗin gaskiya ba. Shi yasa za ka zo ka yi dama kai hagu a rasa gane kanka malam, saboda ka rabu da Allah. Dama ya kamata ka yi, amma ka yi dama kai hagu a rasa gane inda malam ya sa gaba, saboda malam an kai shi Makka, malam an mai kaza, an mai kaza, malam ya riga ya sayu, kamar yadda aka sai malaman Yahudawa. To kaji wannan ɓangaren malamai, ko abin da ya shafi ƙasa ɓangaren shugabanni. Kai daga cikin yadda ake ba da cin hanci hada girmama ka, ai maka haka kawai, wani so yake kawai masa haka, wannan ba daidai ba ne. Daga cikin siffofin shugaba na ƙwarai, yana yin riko da sabubba. Duk hanyar da za a bi a ci nasara, wajibi ne a nemo masana tattalin arziki su dubi tattalin arzikin Najeriya. Ana shan wahala, dala ta tashi wajen kusan 500. Idan kai baka san yaya abin yake tasiri kanmu ba, duk abin da zai shigo Najeriya dole ya bala'in tsada, saboda da wannan dala ake siyo shi. Shi yasa muke siyan ko duk abin da ka san kana siya 1,000 yanzu ya kai 2,000 ko 3,000. Za ka iya samun shugaba mutumin kirki ne, amma bai iya shugabanci ba, domin shugabanci iyawa ne. Bai iya ba, sai ita tafka shirme, al'umma tana jin jiki. Ana gani jama'a, ai ta tafka shirme, ai ta tafka shirme, tunda ana kashe mutane. Jama'a, ƙasan nan haɗurra hanya ta ci mutane, jirgin ruwa ya ci mutane, jirgin sama ya ci mutane, masu kashe-kashe su ci mutane, kullum kisa ake yi. Wai wata fira, wai ko wata mata ce ta ce matar wani gwamna, ko ina jin ko gwamnan Kaduna ne, wai idan an kama ta kar a biya kuɗin fansa, a bari a kashe ta. Dama kin san ba za a kama ki ba. Wa'anda ake kamawa 'ya'yan talakawa ne, inda kin san za a kama ki ba ki faɗin haka nan. Mu abin da muke cewa kar a bari a kama kowa, da ran talaka da ran ki duk ɗaya ne, ba bambanci a wurin Allah. Wai kar a karɓo ni, ka ji wani sakarci. Dama wa zai kama ki bari a karɓo ki? Wa zai kama 'ya'yanka bari a karɓo su tunda suna cikin gida cikin tsaro? Nan fa in shugaban ƙasa zai wuce ba fitinan mu ake yi ba, sojoji kala kala da mai bakan hula da mai duk a aji a hanya, duk ba dan su ake ba tsaro, amma suna wucewa sai a janye tsaron. Kwanan baya da ake gyaran filin jirgi hanyar Kaduna, har aka gama gyaran filin jirgin hanyar Kaduna zuwa Abuja ba a ƙara sace kowa ba saboda an zuba tsaro. Amma da yake yanzu sun koma hawa jirgin sama sai aka janye tsaron, sai tsoro ya dawo. Mutum ya ji tsoron komawa shiga Allah. Allah zai tambaye shi ba ni ba. Kuma ba cin mutuncin ku muke, muna gaya muku gaskiya ne. Eh, ko ya muku daɗi ko kada ya muku daɗi, to dai duka muna ciki. Idan wannan kwale-kwalen ya kife da mu da ku gaba ɗaya ya kife. Allah ya gyara zukatanmu. Shugaba na ƙwarai yana jingina falala zuwa ga Allah. Daga ciki abubuwa na ƙarshe, musulunci ya zo da kiyaye abubuwa guda biyar. Shine addinin mutane, rayukan mutane, hankalin mutane, mutuncin mutane da dukiyar mutane. Duk jagoran da ya kasa kare addinin mutane, rayukan mutane,